Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hezbollah a Lebanon. Za a kaɗa ƙuri'a a Namibia a yau a zaɓen shugaban ƙasar da ake ganin zai fi kowane zafi tun bayan samun 'yancin ƙasar. A Najeriya, ga alama rikicin PDP na ci gaba da ɗaukar sabon salo, inda wasu daga cikin 'yan kwamitin amintattu suka ce babu shugabanci a jam'iyyar tasu.
Halin da muke ciki a yanzu, ban san wanda zai ce ga irin tafarkin ko kuma ga irin inda muka dosa ba. Amma hakika shugabanci kusan in ce babu shi a jam'iyyar PDP a yanzu.
A jamhuriyar Nijar, hukumomi sun saka ranar da za a ba makiyaya damar ketawa ta cikin gonaki domin ganin an samu zaman lafiya tsakanin al'ummomi.
Shugabannin gunduma ya kamata a ɗau matakai. Matakai shine a sa jami'an tsaro fuskan wannan yankin saboda a hana ka amma manoma ɓanna wannan lokacin bai kai ba.
To, shirin na ɗauke da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotannin, amma kafin nan sai na karanto maku labaran duniya. Suna na Rabi'atu Kabirrinka. An cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hezbollah a Lebanon bayan kwashe sama da shekara guda ana rikici. Gabanin cimma yarjejeniyar, Isra'ila ta kai wasu hare-hare ta sama a birnin Beirut. Isra'ila za ta janye dakarunta na tsawon kwana 60 daga kan iyakokin Lebanon, sai dai duk da wannan yarjejeniya da aka cimmawa, Isra'ila ta gargaɗi duban dubatar mazauna yankunan iyakokin Lebanon da rikicin ya raba da muhallansu da cewa har yanzu babu tabbas kan tsaronsu.
It was ultimately resolved during meetings last week in the Middle East.
Wakilin BBC ya ce an soma cimma yarjejeniyar ce tun makon da ya gabata a wajen wani taro da aka yi a yankin Gabas ta Tsakiya har zuwa wannan sanarwa. Amurka da Faransa ne suka asasa yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hezbollah. Da yake jawabi a fadar White House, shugaba Biden ya ce sun yi hakan ne domin su tunatar da dukkan ɓangarorin cewa za a iya samun zaman lafiya. Ya kuma yi hasashen cewa hakan ka iya taimakawa wajen samun zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya baki ɗaya. Wani rahoton 'yan sanda da kotun kolin Brazil ta fitar ya zargi tsohon shugaban ƙasar Jair Bolsonaro da hannu kai tsaye wajen yunkurin juyin mulki domin ci gaba da kasancewa bisa mulki bayan kammala zaɓen 2022. Rahoton ya ce Mr. Bolsonaro yana da cikakkiyar masaniya kan yunkurin kashe Luis Inacio Lula da Silva, wanda shine yake zababben shugaban ƙasa a lokacin. Yanzu dai ya rage ga babban mai shigar da kara a Brazil ya yanke hukuncin ko zai tuhumi mutanen da rahoton ya ambato. To, labaran duniyar na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za a kaɗa ƙuri'a a Namibia a yau a zaɓen da ake ganin zai fi kowane zafi tun bayan samun 'yancin ƙasar shekara 34 da suka gabata. Jam'iyya mai mulki ta SWAPO ta tsayar da 'yar takararta mace ta farko, Netumbo Nandi Ndaitwah. Shugaban ƙasar ya rasu ne a watan Fabrairu bayan kwashe shekara 9 bisa karagar mulki.
High unemployment, poverty, inequality and corruption allegations have eroded.
Wakiliyar BBC kenan take cewa rashin aikin yi da talauci da kuma zarge-zargen cin hanci da rashawa da ya mamaye gwamnati mai ci na kawo naƙasu ga goyon bayan da suke samu. An yi nasarar sada wata giwa a wani gidan namun daji a Pakistan da 'yan uwanta biyu da ta rabu da su tsawon shekaru 15. Madu 'yar shekara 17 an sanya ta a cikin namun daji tare da wata 'yar uwarta da ta mutu a shekarar da ta gabata. A jiya Talata ne aka mayar da ita cikin wani wurin shaƙatawa inda 'yan uwanta mata biyu ke rayuwa. Shugaban ƙungiyar kula da namun daji na Pakistan ne ya jagoranci aikin, inda ya ce giwaye na da ƙoƙarin riƙe abu na tsawon lokaci, shi yasa ba su sha wahala ba wajen haɗa giwayen. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC. To, a Najeriya wasu al'ummar ƙasar sun ce suna tafiyar kilomita sama da 3 kafin su samu ruwan da za su sha.
Shi na muna sha, muna yi kilomita 3 ma kafin mu zo shi. Muna zo muna sami aladu ma a ciki, mu kore su mu ɗiba ruwa. Yara suna yi zazzaɓi da yawa, yana kawo mana zazzaɓi a jiki.
To, sai a biyo mu gaba a cikin shirin domin jin ko al'ummar wacce jiha ce. To, kamar yadda watakila kuka ji tun a labaran duniya cewa an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hezbollah a Lebanon bayan kwashe sama da shekara guda ana rikici. Gabanin cimma yarjejeniyar, Isra'ila ta kai wasu hare-hare ta sama a birnin Beirut.
Kuma Isra'ila ta yi gargaɗin rashin tabbas ga mutanen da rikici ya raba da gidajensu. Ga rahoton Awal Ahmad Janyau.
An amince da yarjejeniyar kuma tana shirin soma aiki, amma ko za a mutunta yarjejeniyar? Domin aiwatar da ita ne babban ƙalubalen. A tsawon wata 2 Isra'ila za ta janye sojojinta daga Lebanon, haka ma Hezbollah za ta janye nata dakarun daga kusa da kan iyaka da Isra'ila. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce Isra'ila na da 'yancin sake mayar da martani da zarar an saba yarjejeniyar.
אם חיזבאללה יפר את ההסכם.
Ya ce idan har Hezbollah ta saba yarjejeniyar, to za mu kai hari. Idan ta nemi sake gina mayakanta kusa da kan iyaka, za mu kai hari. Kuma idan ta kai harin rokoki, za mu kai hari. Amma 'yan Isra'ila da ke kusa da kan iyaka da Lebanon a arewaci na da shakku. Kamar David Azulai, kansilan Metula, na tsoron har yanzu Hezbollah barazana ce.
הסדר עצוב.
Ya ce wannan tsarin abin takaici ne ga mazauna arewaci da dukkanin 'yan Isra'ila. Yana ganin wannan kamar miƙa wuya ne gwamnatin Isra'ila ta yi ga Hezbollah. Yanzu dai hankali zai koma kan Gaza, inda wasu Falasɗina ke fatan wannan zai ƙarfafa tabbatar da tsagaita wuta a can. Wasu kuma na tsoron yanzu sojojin Isra'ila hankalinsu zai dawo kan Hamas.
Rahoton da Awal Ahmad Janyau ya haɗa mana kenan. To a Najeriya, ga alama rikicin PDP na ci gaba da ɗaukar sabon salo, inda wasu daga cikin 'yan kwamitin amintattun jam'iyyar PDP suka ce babu shugabanci a jam'iyyar tasu. A cewar irin su Ambasada Aminu Wali, ɗaya daga cikin 'yan kwamitin amintattun na PDP, ya ce rashin hukunta masu take dokokin jam'iyyar na daga cikin dalilan da suka ƙara ta'azzara rikicin. A hirarsa da Khalifa Shehu Dokaji, ya bayyana cewa ba a san alƙiblar PDP ba.
Halin da muke ciki a yanzu, Allah mun tuba, ban san wanda zai ce ga irin tafarkin ko kuma ga irin inda muka dosa ba. Ba na so in ce laifin wannan ne ko laifin wancan, amma hakika shugabanci kusan in ce babu shi a jam'iyyar PDP a yanzu.
Duk da cewa akwai dattawa irin ku da kuke cikin jam'iyyar.
Eto, shugabanci daban, kamar yadda na gaya maka, waɗanda suke da ragaman mulkin tafiyar da jam'iyya, wanda mu ba ma ciki. Mu iyaye ne wanda muka zauna muka taru aka kafa jam'iyyar nan ta PDP. Abinda Wike ya faɗa tun kafin zaɓe har aka zo zaɓe, kowa ya sani, ba wai ɓoye yake ba. Amma har yanzu ya ce shi yana cikin jam'iyya. To a nan duk mai hankali ya san duk abin nan da waɗanda suke taka dokokin jam'iyya suka yi wurgi da jam'iyya, to suna da wani ɗaurin gindi wanda yake ya wuce na jam'iyyar mu.
Jam'iyya ba abin da za ta iya yi kuma duk da irin ku kuna ciki?
Ba mu da hurumin da za mu zo mu ce mun hukunta wancan ko mun hukunta wannan. Wannan hurumi yana ga kwamitin zartarwa.
Amma kuma ai kuna da ikon tsawatarwa, ku ja hankali, ku yi gyara.
Iya faɗa, muna faɗa. Abinda wannan kwamiti tamu ta amintattu take faɗa, dan ba fita za mu ihu mu ce ga abin da kwamitin nan take yi ba. In an faɗa ɗin, ba mu ne masu aiwatarwa ba. Ai an san shugabanmu na yanzu ai na riko ne, kuma yana da ƙa'ida. To a koma abu ƙa'idan nan. In an bi ta, wata da duk wannan ringimin da ba su faru ba.
Rashin fitowa karara a nuna ga masu gaske, mai laifi da wanda ba shi da laifi, don gyaran jam'iyya na daga cikin abin da ya sa jam'iyyar ta tsinci kanta haka.
To gyaran jam'iyya, an naɗa kwamitoci, wasu na su je su daidaita, wasu kuma su je su hukunta. Amma har yanzu babu wani abu da ya zo mana. In an yi an gama dai, ko menene za a zo kwamitin zartarwa. To kwamitin zartarwa ma bata zauna ba, wata kusan shekara guda bata zauna ba. Saboda haka su ma waɗanda aka naɗa sun ba su ɗauki abin da ƙarfi ba, don suna ganin in ma sun yi sun kawo mai wace abin ba zai tasiri ba.
Amma kana ganin kiran babban taron shine mafita ga wannan rikici?
Eh to, mafita ne, amma kuma ba lallai shine mafita ba.
Saboda?
Ba za ta yiwu ba sai 'yan kwamitin zartarwa tamu sun amince a yi. Dan dalili, su ne wuka, su ne nama. Duk cikin mu, komai girman mu a cikin jam'iyyar PDP, ba mai zuwa ya zo ya yanke hukuncin cewa wannan ya yi laifi a hukunta shi. A'a, wannan gaba ɗaya yana wuyan wannan kwamitin ta zartarwa ta jam'iyya. Amma abin ne cikin gwamnonin ba shiri, cikin tsakanin gwamnonin da majalisar da kwamitin zartarwa ba shiri. Kwanaki ita kwamitin zartarwa ba ta dare gida biyu ba, sai daga baya da kira aka zo aka yi masu faci suka dawo.
Ka tabbata cewa tilas APC suna da ruwa a cikin rigingimun da ke faruwa a cikin wasu jam'iyyu a Najeriya.
Duk da suna nesanta kansu da haka.
Wannan to sai shikenan, in zan yi wani abu sai na zo na yi shela cewa ga abin da zan yi. Amma a cikin mu ne wataƙila ake amfani da wasu mu. Abin da ya kamata a yi shine waɗannan mutane da aka naɗa su wanda za su je su yi masu hukuntawa su gama abin da aka sa su.
Ambasada Aminu Wali ɗaya daga cikin 'yan kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP kenan. To har a Najeriya an ƙaddamar da wani shiri da ke fatan zaburar da likitoci 'yan asalin ƙasar mazauna ƙasashen waje komawa gida domin bayar da gudunmuwa. Wata ƙungiyar likitocin 'yan Najeriya mazauna Birtaniya mai suna Concerned Medics Foundation na fatan yunƙurin zai taimaka wajen cike wagegen gibi da ƙauran likitoci da sauran ma'aikatan kiwon lafiya ke haifarwa ga Najeriya. Gwamnatin ƙasar ta ce kimanin likitoci 16,000 ne suka bar ƙasar a cikin shekara 5 da suka wuce. Ga rahoton Habiba Adamu.
Ƙungiyar ta Concerned Medics Foundation, wadda ta ƙunshi likitoci 'yan Najeriya mazauna Burtaniya, ta ƙaddamar da shirin ne da haɗin gwiwar babban asibitin Najeriya da ke Abuja. A ƙarƙashin haɗin gwiwar likitoci 'yan ƙasar da ke zaune a waje za su bayar da gudunmawar ne a fannonin kiwon lafiya daban-daban kuma a kyauta. Dr. Sadiya Abubakar Gumi ƙwararriyar likitar yara ce da ke zaune a Burtaniya kuma ita ce shugabar ƙungiyar.
Mu likitoci da muke can ƙasashen waje mun san matsalar da Najeriya take ciki yanzu. Likitocin da suke ƙasashen waje 'yan Najeriya sun fi ma waɗanda suke a nan. To shine muka haɗa wannan ƙungiya mu gani yadda za mu iya dawowa da waɗannan likitoci su dawo. Saboda mu 'yan Najeriya ne muna can ƙasashen waje, kuma 'yan uwanmu da abokanmu duk sun mun ba su a Najeriya. In ba su da lafiya, kin gane, ba amfanin karatun da na yi ina can ƙasashen waje suna cin amfani na wayan kuma 'yan uwana a nan ba sa samun wannan amfanin.
Wani irin taimako ki maganan waɗannan likitoci za su dawo su yi a Najeriya?
Wani in zai zo zai kawo kayan aiki. In kuna da case wanda ake buƙata a yi musu operation, ba sai sun tafi ƙasashen waje ba, za su zauna nan su yi. Don yanzu masu zuwa ƙasashen waje, in ka je can ɗan Najeriya ne za ka haɗu da shi.
Shirin ya kuma ƙunshi bayar da horo a bangarori daban-daban da likitocin da ke zaune a wajen za su dinga yi ga takwarorinsu da ke Najeriya. Sannan za a dinga kai wasunsu ƙasashen ƙetare domin samun ƙarin ƙwarewa. Dr. Muktar Datta Ahmed likitan fiɗa ne wanda ya ƙware a tiyatar uwar hanji kuma ya kwashe shekara 22 a Birtaniya.
Da aka tambayi masu karatun aikin likita, cikin 10 tara cewa suke niyyar su fita daga Najeriya. Ma wanda suka tafi ɗin akwai da yawa da suke da zummar su dawo su taimaka su ba da gudunmawarsu.
Idan za ka ba da shawara ƙwaya ɗaya dal mai mahimmanci ga likitoci masu tasowa da suke shirin fita.
Ce duk wanda yake da niyyar fita, ba zan ce kada ya fita ba, saboda ai fita wajen neman ƙara ilimi ne ko arziki mutane suke fita yi. Shawara kawai da zan ba su, kada su manta da gida.
Farfesa Muhammad Raji Mahmud shine shugaban babban asibitin ƙasar inda za a fara aiwatar da shirin. Na tambaye shi kowane ɓangare yake ganin ya kamata likitocin da ke zaune a ƙasashen wajen su fara baiwa fifiko, sai ya ce.
Kowane fanni ya kamata a sa akwai fifiko. A yanzu ma wanda suka fara zuwa, akwai wanda suka zo daga ɓangaren mata, ɓangaren yara, wurin surgery, wurin fiɗa kenan da sauransu.
Shi a naku ɓangaren me za ku yi na ganin cewa kun samar musu da kayan aiki yadda za su yi aikin kamar yadda ya kamata?
To, kamar a nan National Hospital, alhamdulillah muna da 'yan kayan aiki daidai gwargwado, don ana buƙata a samu ƙari, amma ministers ɗinmu da su permanent secretaries gaskiya suna iya ƙoƙarin su, ana ƙoƙari a gani an kawo mana kayan aiki cikin asibitocinmu na nan Najeriya.
A ƙarƙashin sabon shirin da asibitin zai samar da masauki ga likitocin a duk lokacin da suka zo gida da fatan haɓaka fannin kiwon lafiyar ƙasar. Yayin da su ma jami'ai da hukumomin gwamnati da 'yan siyasa da suka halarci wurin bikin suka bayyana aniyarsu na tallafawa wannan yunkuri. Habiba Adamu, BBC Hausa a Abuja a Najeriya.
To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 16 agogon Najeriya da Nijar, 6 saura 16 agogon GMT da Ghana. Rabi'atu Kabirin ce ke gabatar maku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Za kuma ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. To gaba a cikin shirin za mu sake komawa Najeriya, za kuma mu je Kamaru.
To madalla, idan muka je jamhuriyar Nijar, hukumomin ƙasar ne suka saka ranar da za a ba makiyaya damar ketawa cikin gonaki domin ganin an samu zaman lafiya tsakanin al'ummomi. Gwamnan jihar Maradi Isufu Mamman ne ya jagoranci taron tuntuɓar masu ruwa da tsaki kan sanya ranar, inda aka tsaida ranar 31 ga watan.